السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله zan ci gaba da karanta littafin Al-Akhdari na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari a nan Alhuda Online Islamiyya. Yau za mu tashi a fasalin fi tahara, fasalin da zai yi bayani akan tsarki. Mallam ya ce a taharatul qismani, tsarki kashi biyu ne. A taharatul hadathi, tsarki na hadasi, wa taharatul khabath, da kuma tsarki na khabasi. Tsarki na hadafi shine tsarkin jiki kamar janaba, haila, nifas da sauransu. Shi kuma na khabathi shine tsarkin dauɗa. Mallam ya ce wala yasihhul jami'u, dukkaninsu ba su inganta, ba su tabbatuwa illa bil ma'i tahir, sai da ruwa mai tsarki, al-mutahhir, masu tsarkakewa. Kusan akwai ruwan da suna da tsarki amma ba su tsarkakewa, kamar ruwan wanke-wanke. Ai asalinsu ruwa ne masu tsarki amma kuma ba a tsarki da su. To shi wannan tsarkin dole sai da ruwa mai tsarki sannan masu tsarkakewa. Wa huwa alladhi lam yataghayyaru launuhu, su ne waɗanda launinsu bai canza ba, aw ta'amuhu, ko ɗanɗanonsu, aw ra'ihatuhu, ko ƙamshinsu, bima yufariquhu ghaliban, ga abin da ke rarrabe su galibi. Kazzait, kamar man zaitu. Asalin man zaitunu ba cikin ruwa yake ba, idan ya shigo cikin ruwa, ruwan nan zai canza kala, kamar yadda mallam ya ce. To ruwan nan in ya canza kala, ruwan nan ba su tsarkakewa, amma kuma ana iya tsarki da su can daban, amma ba su tsarkakewa. Wasamni, da man dabbobi, man kitse kenan, kitse. Waddasmi, da romo, kullihi, dukkaninsu. Walwadhah, da dauɗar dabbobi. Wasabuni, da sabulu. Walwasakh, da ƙazanta. Wa nahawihi, da makamantansu. Wala ba'sa biturab, babu laifi a yi da ƙasa. Walhama'i, da ƙasar kanwa. Wasabkhati, da ƙasar gishiri. Wal ajur, da jar ƙasa, nan babu shi amma akwai al'ajur, jar ƙasa. Wa nahwihi, da makamantansu. Fasulun, fasali na gaba. Mallam ce idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta ayyanu, idan najasa ta ayyanu, gusila muhalluha, za a wanke bigirarta. Inda ta ayyana, inda an ka gane ta nan za a wanke. Fa in tabasat, in ko ta wawwatsu, gusila thawba kulluhu, dukkanin tufafi sai a wanke su gabaki ɗaya. Wa man shakka, duk wanda ya yi kokwanto, fi isabatin najasati, ga samuwan najasa, nadaha, to sai ya yayyafi ga wannan wurin. Ƙila mutum ne ya ɗauki yaro, bayan ya aje shi sai kama kokwanto, shin yaron ga ya yi fitsari ko da na ɗauke shi ko bai yi ba? To mallam ya ce sai ya yayyafa ruwa. Wa in asabahu shay'un, idan ko wani abu ya same shi na daban, shakka, sai kokwanto, Fi najasatihi, akan wanga abin da ya same ni, shin najasa na ko ba najasa na ba? Mallam ya ce fala nadaha alaihi, babu yayyafi a kansa. Can mallam ya ce idan abu ya same shi na najasa sai ya kokwanto, to ya yayyafa ruwa. Nan kuma mallam ya ce idan wani abu ya same shi sai ya kokwanto ga abin gashin da ya same ni najasa na ko ba najasa na ba, mallam ce fala nadaha alaihi, babu yayyafi a kansa. Misali, mutum ne biyo ga hanya sai aka watsa ruwa suka same shi, to ruwan nan sai ya kokwanto, to mallam ce babu komai a kansa. Ko kuma mutum na ya biyo saman mashin sai shiga cikin wasu ruwa sai ya wuce, ruwan nan sai suka watsa mai ga tufafi, babu komai a kansa. Ko mace ta biyo irin da hijabin ta ƙasa, ta sha wasu ta abin ga wasu ruwa ta wuce da su, ta wuce wannan wurin, to ita ma babu komai a kanta. Ina fatan mun gane wannan wurin. Idan ba a gane ba ana iya turo tambaya sai ƙara bayani. Wa man tadhakkara najasata, duk wanda ya tuna najasa, wa huwa fi salati, alhalin shi yana cikin sallah, qata'a, mallan ce ya yanke wannan sallar, illa an ya khafa khurujal waqti, sai idan yana tsoron fitan lokaci. Wa man salla biha, duk wanda ya yi sallah da wannan najasat, nasiyan, yana mai mantawa, wa tadhakkara ba'da salami, bayan sai ya tuna bayan sallama sallah, a'ada fil waqti, ya mai da wannan sallah a cikin lokaci. Kenan idan babu lokaci ba sai ya mai da wannan sallar ba. Insha Allah wannan za mu tsaya sai mu tashi a fasali na gaba.